Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 46. A zuciyata na ce ko ba komai dai yanzu ina da kaso a abin da babana yake kawowa. Na gama cin naman ina shan furar sai ga Baba Lantana ta faɗo cikin ɗakin nawa. Na maza na miƙe tsaye saboda tsoratar da na yi, tunda ban taɓa ganin ta shigo ɗakin nawa ba. Ban sani ba ko ita ma ta gane tsoratar da na yi da ita ne ya sa ta fara yi min bayanin abin da ya kawo ta cikin sauri. Kin ga ƙulun goshin nan nawa ko? Na ɗaga ido na kalli ƙulun goshin nata da take taɓawa da hannunta. Kan in ce mata na gani sai kawai na ji ta ce min, to malam ne ya yi min shi. Na maza na sake kallon ƙulun saboda razanar da na yi da jin bayanin nata. Ƙulun ya amsa sunansa ƙulu. Ban san yadda aka yi ba na ji bakina ya ce mata sannu. Ta yi maza ta ce yauwa. A tsakanin wannan lokacin ba sai an gaya min ba, ni da kaina na san Baba Lantana tana cikin wani hali na tsananin ɓacin rai. Kowane lokaci a cikin kuka take. Ashe haka malam yake? Tabɗijan. Ashe shiru-shiru nan nashi ba na ƙalau ba ne? Dama fa na sha jin ana cewa ka ji tsoron mai shiru-shiru. Ban taɓa yarda ba, sai a wannan lokacin. Yanzu ne na gane lalle malam munafiki ne. Ko kaɗan ba na jin tausayin Baba Lantana saboda azabtarwar da ta yi mana ni da babana. Ta wulaƙanta mu, ta tozarta mu. Gara ma ni komai ta yi min da sauƙi tunda a ƙuruciyata ta yi min. Amma shi babana ta same shi ai da girman shi, da mutuncin shi a tsakanin mutanen anguwa. Kowa yana girmama shi saboda ya kama kanshi bai shiga harkar kowa, bai sa ido kan abin da wani yake yi, balle ya yi gaba ya ba da labari. Bai sa ido a kan abin wani, ya gamsu da abin da yake da shi. Amma zuwan Baba Lantana gidanmu sai da ta maida shi abin kwatancen mutane. Komai aka yi sai ka ji sun ce kai haba, kar ka maida mu Malam Habu mai tumatiri mana. To amma duk da haka ba na jin daɗin ganin yadda yake yi na hana ta kwananta da yake yi. Yana barinta tana kwana ihu tunda a karatun da ake yi mana, malamai suna yin bayani kan rabon kwana a tsakanin mata. Wajibi ne. Abin da kai a can ne bai zamo lallai sai ka yi shi a nan ba. Amma a kai wa mace kwanan, wannan dole ne. To shi babana ba ya kaiwa. Da dai a ce ina cikin masu baiwa babana shawara, to da na ce mishi cikin biyu ya zaɓi ɗaya. Ya yi ko dai ya rinƙa shiga ɗakin Baba Lantana yana kwana tunda dai zaman auren shi take yi, ko kuma ya ce mata ta tafi, ya sake ta don ya sawwaƙe wa kanshi al'amura. Sanin da na yi hakan da ake yi bai yi ba, ya sa ni tafiya gidan Yaya Dija. Na yi mata bayani. A yatsune ta kalle ni, to ke ina ruwanki? Ina jin babu daɗi ta tafi mana. Na ce a'a Yaya Dija, ai ba don ita nake maganar ba. Na yi mata gwargwadon bayanin da zan yi mata. Ta ce to na ji, in na zo gidan zan yi magana, dama ina so in zo wurin baban. Na ce mata ko na kama hanya na dawo gida. Yaya Dija ba ta zo gida ba, sai a ranar Laraba da safe. Muna zaune a falon Anty Safara inda nan ne wurin zaman babana a kowane lokaci. Hira muke yi cikin yanayi na jin daɗi ni da shi da Yaya Dija, yayin da Anty Safara ke kicin tana shirya abincin rana. Ita kuwa Baba Lantana da yanzu ko tsakar gida bata cika fitowa ba, tana ɗakinta. Oh Baba, yanzu har a irin alherin nan da yake shirin samun mu ne, Mairo ma za ta samu ƙani a bayanta, za mu sake samun ɗan uwa ke 'yar uwa maimakon mu biyu, ko mu koma mu uku, ba za ka yi haƙuri ka gaya mana inda danginka suke ba? Ba don mu kaɗai ba Baba, ba don mu ba, tunda mu kam ni da Mairo ai mun riga mun mallaki hankulanmu, mun fuskanci rayuwa mun kuma fara gane yadda take. Ba komai ɗan adam yake so yake samu ba, don waɗannan ba za su zo daga baya-baya Baba su gaya mana inda danginka da garinmu yake. In wani laifi suka yi maka, ina roƙon ka yafe musu. Ai ya wuce Baba, ka yi haƙuri. Ta yi maza ta yi ɗif ta ja bakinta ta yi shiru ta bar ƙarasa maganar. Wataƙila sai lokacin ne ta ɗaga ido ta kalli yanayin da ke fuskar shi, wanda ni tun da ta fara maganar nasa na gani, shi ya sa na yi ta taɓa ta ba ta gane abin da nake nufi ba. Ta tashi ta bar ɗakin saboda ɗaurewar fuskar tashi ta kai matuƙa. Ni ma na tashi na biyo ta muka dawo ɗakina. Muka zauna ta yi kuka har ta gaji, ta yi shiru, ta share hawayenta. Kwana biyu bayan nan Anty Safara take bani labarin cewar babana ba lafiya ce da shi ba, ƙarfin hali ne kawai yake yi, Ya sa ake ganin shi yana yawo. Na ce to, a zuciyata dai fatana da addu'ata bai wuce ya zamo ba maganar da Yaya Dija ta yi mishi ba ne yake nema ya tayar mishi da jikin. Na rasa yadda zan yi in fuskance shi da maganar rashin lafiyar tashi. Saboda tun daga ranar da na raka Yaya Dija ta yi mishi wannan maganar fuskar shi ɗaure take. A zuciyata na ƙudurar wa kaina ba zan sake yarda Yaya Dija ta ce min za ta yi mishi irin wannan maganar in bar ta ba, tunda ba ya so. Shi kenan a ƙyale shi. 'Yan uwan shi shi ya san abin da ke tsakaninsu. Abin da ya fi komai muhimmanci wurin ɗa uba ne, tunda shi ne asali to mun gode, tunda muna da shi kowa ya san muna da shi mun kuma san shi, mun rayu tare da shi, babu wanda zai yi mana gorin rashin uba, sai na rashin 'yan uwan uba. Wasu suna nan su ba su ma san ubannin nasu ba balle su yi maganar dangin shi. Suna nan ƙila a daɗinsu su ma suna rayuwarsu. Don haka na haƙura ita ma zan gaya mata ta haƙura. Su ma 'yan bayan in sun haƙura kamar yadda suka same mu mu ma a kan haƙurin. Ran nan da daddare Anty Safara ta buga min ƙofa. Gabana ya yi mummunar yankewa don kuwa na tabbatar jikin Baba ne ya yi tsanani. Ya sa aka tashe ni tunda tun da rana ina kallon irin wahalar da yake yi a kan kai-kawon numfashin shi da bai ƙarasawa ya sauka cikin ciki, sai dai a ƙirji. Babu yanda Yaya Dija da na je na kirawo a dalilin jikin nashi ba ta yi da shi ba a kan mu je asibiti ya ƙi yarda. Da sauri na falla ƙofar na fito na nufi ɗakin Anty Safara da ke buɗe a ƙasa. Na samu babana na zaune a cikin yanayin rauni mai yawa. Ko zama da kyau bai iyawa saboda ya riga ya rasa ƙarfi a tare da shi. Numfashi sai kaiwa da kawowa yake yi a tsakanin ƙirjin shi da maƙogwaron shi. Sannu malam, Ubangiji ya baka lafiya. Tana sannun tana share mishi hawayen da ke ɗiga daga goshin shi, tana kuma kuka. Jikina ya ɗauki ɓari saboda yadda al'amarin ya tuna min da yadda na ga innata a daren da za ta bar duniya. Da gudu na juya na buɗe ƙofa na bar gida. Nufina wai in je gidan Yaya Dija in kira ta ta zo ta taya ni ganin abin da babana yake yi. Sai kawai muka yi kicibis da Isiyaku. Ban san daga ina yake ba a wannan tsohon daren. Ina za ki haka anty? Mai ya same ki kike kuka haka? Ban iya ba shi amsa ba, jikin Baba ne ya tashi? Na yi maza na ce mishi eh, to ina za ki yanzu 12 saura kwata ne fa na dare. In asibiti kike so a kai shi ga maƙwabta lokacin ne ma na tuna ashe ma Baba Baidu ya kamata in fara gaya mawa ba wani ba, balle Yaya Dija da ba ma kusa muke ba. Tunda an ce maƙwabcinka na kusa shi ne mutum na farko da ya kamata ya taimake ka in har ka shiga halin buƙatar taimako. Tare da shi muka je na fara buga ƙofar gidan Baba Baidu. Sai da ya ji ya buɗe ƙofar ɗakin shi zai fito sannan ya ce min, bari in nemo mana motar da za ta kai mu. Na ce mishi to. Isiyaku na gode. Tamkar dai ba shi ne Isiyaku da na share ba na ko amsa gaisuwar shi. Ina tsaye a tsakar gida bayan na shiga ɗakina na yi shiru, na ɗebo duk kuɗin da nake da su. Kuka mai yawa nake yi saboda yadda nake jin babana yana magana cikin jarumtaka da ƙyar da ƙyar. Amana ta yake bai wa Baba Baidu da matar shi. Ni Mairo na shiga uku. Zan rasa uba mahaifi kamar yadda na rasa mahaifiyata yau yaya zan yi? Gare ka nake bauta Allah, gare ka nake neman taimako ya Ubangiji. Abin da kawai nake ta nanatawa kenan. Ana cikin hakan na ji zuciyata tana zargina da cewar ni da Yaya Dija muka fara haddasa mishi ciwon nashi, da muka tasa shi a gaba muka yi mishi maganar da baya so. Ina yin wannan tunanin na sake rushewa da wani sabon kukan na nadama da baƙin ciki. Isiyaku ya shigo da sauri. Ga mota anty na samu. Ya wuce cikin ɗakin ya gaya musu. Babana bai iya takowa da ƙafafuwan shi ya fito ba saboda ƙarfi ya tafi sai da aka rirriƙo shi aka fito da shi. Muna isa asibiti aka ba mu gado. Dama kuma shi kwastoman asibitin ne. Fayil ɗin shi aka ɗauko aka ɗora bayani akan wanda yake ciki. Mun kwana mun wuni a asibiti babu alama na samun sauƙi a tare da babana. Hankalinmu ya kai matuƙa wajen tashi, har gara ni ma akan Yaya Dija. In ban da kuka babu abin da take yi. Ni na tayar mishi da ciwon. Na ce a'a Yaya Dija dama bai da wata lafiya ba ki ji bayanin da Anty Safara take faɗa ba na cewar ya daɗe baya bacci da daddare. A'a amma ai bai tsananta ba sai bayan da na yi mishi maganar. Duk kalaman da nake gaya wa Yaya Dija bai sa ta samu natsuwa a tare da ita ba. Likitoci ne suka yi ta zuwa duba jikin babana. Kusan duk wanda ya zo duba shin kuma.
Yakan tafi ne a yanayi na tausayawa da faɗin kai lallai Malam Habu yana jin jiki, Ubangiji ya sa kaffara ne. Wai kuma a wannan lokacin ne da ake cikin wannan al'amarin na ji Baba Lantana tana yi wa wata mata da in ban da a zuwan mu asibiti ban yi zaton ta taɓa ganin ta ba, taɗin baban da al'amarinsu. Ai ni dan dai kar a ce ban zo ba ne kawai, amma in ban da haka ma ai ko mutuwa ya ba ni da wata asara. Mutumin da yake ɗaukar girki na yana kai wa kishiyarka, kana ji kana gani ba ka da yanda za ka yi, ya je yana yin abin nan da ita, ni kam ai alhakina ne ya kama shi. Yanzu ba sai su je su yi ba in gani. Kin ga tun kafin ya yi auren nashi sai ya yi wata 2 wata 3 bai kula ni ba. A hakan, ganina da suka yi ya katse hirar tasu ganin da na in sallami Baba Lantana in ce ta koma gida ita kaɗai ba zai zamo mai sauƙi ba, zai kuma ƙara bayyanar da rashin adalcinmu mu da babanmu da ke fama da kanshi, wanda ita take ƙoƙarin bayyanawa kowa ya zama shaida a kai. Bisa haka sai na haɗa da ita da Anty Safara na yi musu magana a kan su koma gida, wanda da ƙyar suka yarda da hakan. In na tsaya cewa mun shiga wani hali ni da Yaya Dija dama duk wani wanda yake tare da mu a tausaya, to na tsaya ɓata bakina kawai nake yi. Ina zaune kan kujerar roba ina tafe da babana bayan tafiyar Yaya Dija da mijinta. In ban da kuka babu abin da nake yi. Na roƙe ka ka yafe min abin da na maka Baba, abin da kawai nake iya faɗi kenan. Ban ji lokacin da ya shigo ba saboda shagalar da na yi da abin da ke gabana. Sai ganin shi kawai ne a tsaye ta ɗayan gefen kusa da babana. Na ɗaga ido na kalle shi. Mubarak ne yana cikin natsuwa mai yawa. Yanayin da ke fuskar shi ce ta ƙara bayyanar da hakan. Ubangiji ya baka lafiya Baba, ya sa kaffara ce. Shi ciwo ai rangwame ne, domin kaffara ce ga zunubai. Sannan jikin naka ma da sauƙi, ba haka na yi zaton ganin ka ba. Babana ya ɗan ɗaga ido ya kalle shi saboda jin kalaman nashi. Ya sake yi mishi sannu kafin ya sake daidaita tsayuwar shi. Ya karanto addu'ar da ake yi wa mara lafiya. Kafin ya yi mishi sallama ya juya da nufin tafiya. Zo mana. Ban iya yi mishi musu ba duk da mun daɗe ƙwarai ba mu ga juna ba. Banda haka ma mun daɗe da fita hanyar juna. Tun bayan abin da ya faru a tsakaninmu, sai muka shiga ƙiyayyar juna. Ai ba nisa za ki yi ba, ya gaya min hakan don ƙara ƙarfafa min in zo ɗin. Ke haka ake yin jinya ne? Ne maza na kalle shi don in ji ta inda kuskuren nawa yake in gyara. Kin tasa shi a gaba sai kuka kike yi kina roƙon shi gafara. To a kan me kike yin hakan? Ki rarrashe shi mana. Ko so kike ki ƙara kashe mishi jiki ko ki ƙara tsoratar da shi, ki karya mishi zuciya. Shi majinyaci ƙarfafa shi ake yi da kalamai na ƙarfafa zuciya. Ba yi ta yi mishi kuka ba. Shi ciwo ma da kike ganin shi ba shi ne mutuwa ba fa. An yi ya fi a ƙirga mai lafiya ya mutu ya bar mara lafiya a kwance, kin gane? Na maza na ce mishi i. Yanzu ke menene damuwarki da kike wannan kukan? Ban iya ɓoye mishi ba ko in ce zan ja mishi aji saboda halin da nake ciki. Sai kawai na gaya mishi babana bai da lafiya. Ga shi an kawo mu wurin da kowa ya zo ya gan mu sai ya ce lallai Malam Habu yana jin jiki. A ɗakin da yake ɗin ma na gobe da nisa ne, kusan kullum sai an yi mutuwa a ɗakin. Ɗazu ma an yi wata mutuwar. A hankali ya ce min to ki yi haƙuri. Ba ni in yi magana a canza muku ɗakin a kai ku inda za ki ɗan samu natsuwa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.